Ƙungiyar Ɗaliban Najeriya (NANS) ta fara shirye-shiryen haɗa ɗalibai a faɗin ƙasar nan domin gudanar da zanga-zangar ƙasa baki ɗaya akan aiwatar da sabbin dokokin haraji da suka fara aiki a yau 1 ga watan Janairun shekarar 2026. NANS ta ayyana 14 ga watan Janairun shekarar 2026 a matsayin ranar da za ta ɗauki mataki domin nuna adawa ga dokokin gyaran haraji da ya janyo cece-kuce a faɗin ƙasar nan. Wannan na zuwa ne duk da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana a ranar Talata cewa ba a gabatar da wata hujja mai ƙarfi da za ta hana aiwatar da gyaran harajin ba, a daidai lokacin da ake kiraye-kiraye na a dakatar da dokar. Gyaran dokokin harajin ya janyo cece-kuce ne sakamakon zargin cewa kwafin dokokin da aka fitar a hukumance sun bambanta da waɗanda majalisar ƙasa ta amince da su. Manyan masu ruwa da tsaki, a ciki da ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da 'yan adawar majalisar wakilai sun buƙaci a dakatar da aiwatar da dokar har sai an warware rikice-rikicen da ke tattare da ita. Ɗan majalisar wakilai Abdulsamad Dasuki ya bayyana cewa akwai bambance-bambance tsakanin dokokin harajin da 'yan majalisa suka amince da su da kuma waɗanda aka wallafa a jaridar gwamnati. Da yake martani akan aiwatar da sabuwar dokar harajin, shugaban NANS Olushola Oladoja a cikin wata sanarwa ya soki fara aiwatar da dokar daga 1 ga watan Janairun shekarar 2026 a halin har yanzu akwai matsaloli da dama a cikin dokokin da aka wallafa. Ya ce wannan matakin abin takaici ne kuma hatsari ne ga gwamnati da ke ikirarin bin tsarin demokradiyya da shigar da jama'a cikin yanke shawara. Oladoja ya ƙara da cewa sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta nuna raini ga 'yan Najeriya, inda ya ce tsarin tattaunawa da jama'a kan dokar harajin bai bi ƙa'idojin demokaradiyya ba. Shugaban NANS ya yi kira ga dukkanin rassan ƙungiyar daga matakin jami'o'i zuwa jihohi da shiyoyi da su fara shirin gagarumin zanga-zangar lumana zuwa ƙofar fadar shugaban ƙasa a Abuja, inda Unity Fountain za ta kasance wurin taro. Ya jaddada cewa buƙatar NANS ita ce dakatar da aiwatar da dokar harajin nan take, yana mai cewa ko da yake dokar na da kyawawan manufofi, amma tana cike da rudani.